Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna wa kowa fata na alkhairi, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri, mun zo muku da wani sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin mallakar namiji saurayi zai iya amfani da shi akan budurwarsa, ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, to zai iya amfani da wannan sirri akan bazawararsa. Ko kuma mace ne budurwa, ita ma za ta iya amfani da wannan sirri akan saurayinta. Ko kuma mace ne bazawara, to ita ma za ta iya amfani da wannan sirrin akan bazawaranta insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta. To amma budurwar tasa tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Idan ya kira ta a waya ma ba ta ɗauka, kuma sannan ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Ko kuma idan ya je gidansu, idan ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu wani sirri na mallaka domin ya ga ya yi amfani da wannan sirrin domin ya ga ya mallake budurwarsa. To insha Allahu duk namiji saurayi ya yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarsa, to zai mallake budurwar nan tasa, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta zai dawo kansa, ra'ayinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne amfani da wannan sirrin akan bazawararsa, to insha Allahu bazawarar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu. Ko kuma mace ne budurwa, kina da saurayi kuna soyayya, amma daga baya sai ya zo yake nuna miki yanzu fa baya son ki, yanzu fa bai wani damu da ke ba, ko da kin kira shi a waya ba zai ɗauka ba, kuma ba zai biyo sawun kiran da ya miki kika masa ba. Ko kuma mace ne bazawara tana da wani bazawari, ita ma tana son sa, yana jajja mata aji, yana nuna mata baya fa son ta yanzu. To insha Allahu ko mace budurwa ko bazawara idan ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta ko bazawarinta, to za ta mallake shi bi iznillahi ta'ala, kuma zai so ta sosai insha Allahu. To ‘yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To ‘yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri ne na mallaka. Kuma shi wannan sirrin mallakar namiji saurayi zai iya amfani da shi akan budurwarsa, namiji zai iya amfani da shi akan bazawararsa. Idan mace budurwa ne ma za ta iya amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta. In ma bazawara ne, to za ta iya amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawarin da insha Allahu ta'ala. Duk namiji da yake da budurwa, kamar yadda muka faɗa, idan kana da budurwa amma budurwar nan taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta son ka, kai kuma ka rasa yanda za ka yi. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka ko akan bazawararka, to hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka, Allah zai juyo da hankalinta kanka insha Allahu ta'ala.
Ko kuma mace ne budurwa ko bazawara ita ma da take da saurayi. Mace budurwa da take da saurayi ko mace bazawara ne take da wani bazawarinta. Ita ma wannan saurayin nata ko bazawarin nata yana jajja mata aji, yana nuna mata baya son ta, yana nuna mata bai damu da ita ba. In ta kira shi a waya ma ba zai ɗauka ba, kuma sannan ba zai biyo sawun kiran da ta masa ba. To in sha Allahu in har mace budurwa ko bazawara ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayinta ko bazawarinta, to za ta mallake shi, hankalinsa zai dawo kanta, ra'ayinsa zai dawo kanta. Allah zai juyo da hankalinsa zuwa gare ta in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da shi ko mace budurwa ne take so za ta yi amfani da shi. To da farko za a samo farar takarda, za a samo tawada, za a samo alƙalami. Idan aka samo, to kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ku ga an buɗe wani abu guda ɗaya yayi girma mimun. Yauwa to idan namiji ne duk wanda kake so za ka mallake, budurwarka kake so za ka mallake, to za ka saka sunanta ne a cikin abin da aka buɗe ɗin nan. Idan ma bazawararka ne, to za ka saka sunan bazawarar taka ne a cikin abin da aka buɗe ɗin nan. Idan ma saurayinki ne, idan ma mace budurwa ne saurayinki ne, to za ki sa sunan saurayin naki ne a cikin abin da aka buɗe ɗin nan. In ma bazawarinki ne, to za ki saka sunan bazawaran a cikin abin da aka buɗe ɗin nan. To idan ka saka suna ko kin saka suna, to wannan takardar za a naɗe ta ne sai ta zama laya. Idan aka naɗe ta ta zama layan nan, to sai mutum ya ajiye ta. Idan mutum ya ajiye ta, sai mutum ya bari sai ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar ko ki ɗauko wannan layar a ɗaura ta a saman carbi. Sai a yi wuridin awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin 5,000. To ana yin sa ne 5,000 tsawon kwana 9. 5,000 tsawon kwana 9. To a rana ta 10 idan namiji ne amfani da shi zai samo fararen kaji guda huɗu. Wasu ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar da naman sadaka. Idan ma mace ne da amfani da shi, to za ki samo zakaru guda uku. Sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa mabuƙata sadaka. To wallahi wannan sirrin mallakar du namiji saurayi da amfani da shi akan budurwarsa ko akan bazawararsa, za ka sha mamaki, za ka ga yadda hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allah. Wannan layar kuma sai a sa ta a murhu cikin wuta ta ƙone in sha Allah. Bisalam.